Dinga oyoyo mama ta zo.
Yanzu ADC
Kai ina matasa na ƙasa?
A yanzu ADC
Ku bar kashi gana mammutu.
A'a, ba za a yi ba da
Walla ba mai yi mana gizo kuzo, babu arin gizo.
Yanzu ADC za mu
Ba duhu ba maganar hazo.
A yanzu ADC za mu yi.
Guguwar sauyi ne ta zo.
A'a, ba za a yi ba.
Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman. Kamar da sanarwa ta gabata, cikin yardar Allah za mu kasance tsawon rabin sa'a, wato mintuna 30, tare da Dr. Musa Isa Matara, wadda za mu kasance da shi tsawon rabin sa'a tare da shi. Wato idan na ce jam'iyyar ADC, ina maganar jam'iyyar da kusan dukkanin gamayyar jam'iyyu suka amince za a tafi a ƙarƙashinta a matsayin jam'iyya da za ta kara da jam'iyyar APC a zaɓen 2027 in Allah ya sa muna raye. Dakta, mu ne mabarka da zuwa madadin al'ummar da ke tare da mu.
To, assalamu alaikum al'ummar jihar Jigawa, Malam Shuwajo, muna godiya da wannan maraba da ke mana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, abubuwa sun yi ta tasowa, an ji taro can, al'amari can da dai sauransu. Me za ka bayyana wa al'umma game da wannan tafiya a wannan gadami?
To, alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar jihar Jigawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Abin da ya sa muka fara abu da addu'a da kuma roƙon Allah ya shige mana gaba shine ita wannan jam'iyya ta ADC jam'iyya ce wanda tun da can Allah ya mata baiwa, jam'iyya ce ta matasa, kuma jam'iyya ce wadda zaka ganta mata da masu buƙata ta musamman ake ba su dama sosai. Jam'iyyar ADC dai ba wai jam'iyya ce ba uwa ba, jam'iyya ce wadda aka mata rijista tun shekara ta 2005, that is 2005 kenan. Wanda kuma jam'iyya ce wanda take da jigajigai tun a wannan lokacin, tun daga kan irin su shi a mai girma shugaban ƙasa na wannan lokacin, Olusegun Obasanjo, su irin su Obadiah Mai Lafiya, irin su Shiraf Nwansu, irin su Kingsley Moghalu, irin su Alhaji Sa'idu, irin su Ibrahim Mani da makamantansu suka tattaru suka ce to a samar da wata jam'iyya da za ta zo ta fitar da 'yan Najeriya a cikin halin da suke na wannan lokaci. Amma daman jam'iyyar ba a yi mata tanaji wai a lokacin da aka yi ta ta ci zaɓe ba. A'a, an tanada mata ne cewa jam'iyya ce da aka kafa ta ake so nan gaba ta samu wani platform da za ta iya tsallaka da Najeriya a cikin yanayin da take ciki. So kuma jam'iyyar ADC da Allah ya mata albarka sai ya zamanto jam'iyya ce wanda matasa, gungun matasa suka shiga cikinta suke takara, suka shiga cikinta suka zamanto shugabannin wannan jam'iyya. To kaga wannan ita ce jam'iyyar ADC. Da can ana kiranta Alliance for Democracy, daga baya wajen 2007 aka maida ta African Democratic Congress. So kaga ta dan samu canji na name, na suna kenan. So wannan Shuwaju ita ce jam'iyyar ADC a taƙaice. Kuma kaɗan daga cikin wannan jam'iyya shine jam'iyyar ADC ita ce jam'iyya a dukkan jam'iyyun da muke da su a Najeriya. Kusan ita ce jam'iyya da take bawa ɗan mai karas da ɗan mai yalo, ɗan kowa damar ya tsaya takara ba tare da an zo an ce maka kawo kuɗi ba a wannan lokaci. Don haka gungun matasa 'yan neman ci gaban ƙasa suka tattaru suka shiga wannan jam'iyya suke ta ba da gudunmawarsu. To kaga jam'iyyar ta faro da matasa, kuma duk lokacin da kaga matashi ya shiga cikin abu to ana nuna maka cewa wannan abun fa zai ɗaure. Amma yayin da kaga abu iya tsofaffi ne suka tattari kansa, to abun dole ba shi da abin da ake kira sustainability, ba zai iya ɗaurewa a nan gaba ba.
To a yanzu da kuka fara diri ko kuma aka ga mutane daban-daban daga jam'iyyunsu kusan an haɗu a ƙarƙashin ita inuwar wannan jam'iyya, har ma ake maganar shi tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark shine shugabanta a matakin ƙasa, da su Ra'uf Aregbesola da dai sauransu su ne suke riƙe da ragamarta.
To
Ganin waɗannan mutane Da kuma yadda tafiyar ta fara, sai ake ganin kamar akwai ƙalubale da ba watakil ita kanta APC nan ku iya kai ta ƙasan da kuke tunani ba, ko kuma dai wasu abubuwa na buƙatu ganin mutanen da ta haɗa ka iya hana ta tasirin da ake magana.
To alhamdulillah, Malam Shuwajo, ba zan iya ce maka wannan tambaya da kai haka take ba, amma ita jam'iyyar ADC abin da za ka duba na farko, jam'iyya ce wanda take ta al'ummar Najeriya ga baki ɗaya. Don haka baka da hurumin da zaka ce wane ya shiga, wane ba zai shiga ba, wane da wane da wane su zo, da wane da wane kar su zo. Tunda wannan manya da kake ganin su 'yan Najeriya ne, to suna da 'yancin da za su shige ta. Ko mun kankantar ka ko mun girman ka, ba a maka shamaki ba. Jam'iyya ce da take ba kowa dama. To shigowar su dalili ne, kuma shi dalili yakan sa wani sa'in kaga cewar mutumin ma da kake tunani ko kake masa wani zargin ba zai abin alkhairi ba, ko kuma kake masa zargin alkhairi, wanda kake masa zargin zai yi abin alkhairi sai kaga idan ya zo bai alkhairin ba. Misali a Najeriya an yi haka. 'Yan Najeriya sun san mulkin wani tsohon shugaban ƙasa da ake cewa janar janar janar, kowa ya bi wannan janar ɗin. Ashe janar ɗin nan shi zai kakaba mutane bala'i. Janar ɗin nan shi zai janyo ɗan Najeriya ya rinka jin kwada ya bar ƙasar ya tafi Algeria neman kuɗi. Ɗan Najeriya ya rinka ganin kwada ya bi Sahara ko ya mutu ko ya yi rai. To kaga kenan ba kallon ɗan adam ba fuskar ake kallo ba, zuciyar ita ce most important, ita ce mai matuƙar muhimmanci. To alhamdulillah an samu wani mataki ne na siyasa wanda kuma Najeriya ba taɓa samun irin wannan mataki ba. A baya APC ba coalition aka yi ba, maja aka yi. Ita APC maja aka yi, narkar da jam'iyyu aka yi. Ina so mutane su gane wannan. Maja aka yi, an narkar da jam'iyyu ne, shine maja. Shi kuma coalitions haɗin kai ne. Haɗin kai aka tattaro na jam'iyyu masu ra'ayi da al'umma ɗaiɗaikunsu masu ra'ayin su ga cewar Najeriya ta fita daga ƙangin da take ciki. Walau suna daga cikin waɗanda suka ƙaga ƙangin nan, walau ba sa daga ciki, yanzu dai an tattari ne akan platform ɗin ko akan manhajar ADC, ana so a ga cewar halin da al'umma suka shiga na rashin tsaro, halin da al'umma na mulkin APC, na rashin tsaro da mulkin APC ta kawo, da halin da al'umma suka shiga na yunwa, da halin da al'umma suka shiga na fatara, da halin da al'umma suka shiga na kakanikaye, da halin da al'umma suka shiga na rashin iya gwamnati. Wato nan APC ba zan faɗa maka, APC ba jam'iyya ce da ɗan Najeriya ma ya kamata ya bi ta ba. Wallahi bala'in da ta kakaba ɗan Najeriya, ya kamata idan ɗan Najeriya ya ga hoton APC ya tsuguna ya istighfar Allah kada ya ƙara nuna masa irin wannan hoton. To da haka mutane suka ga cewar don Allah kowa ya aje kayan aikinsa, a zo a haɗa kan wani platform a taimaka al'ummar da suke mutuwa saboda yunwa, al'ummar da jinya take kashe su babu asibiti, al'ummar da ake zuwa a tara gari gabaki ɗaya a ƙone shi, babu wanda zai magana. Amma idan aka samu wani mai kiɗa ko ɗan wani rawa, ɗan rawan banjo ya mutu, sai ka ga shugaban ƙasar APC ya je yana masa ziyara, amma za a tattara al'ummar ƙauye guda ƙone, ba a damu ba, ko ta'aziya ba za ka ji an yi ba. To wannan abun mutane suka gani suka ce ku zo mu haɗa kai dan Allah, ku zo mu haɗa kai dan Allah, mu zo mu tattara mu cire wannan jam'iyyar daga kai. Kuma kamar yadda ka faɗa ka ce an haɗo gungun wasu 'yan siyasa wanda a da can su ma ai sun yi mulki an gani. Hana saka kake son kai tambaya. To a musulunci mu musulmai ne, kuma ya kamata duk abin da muke mu rinka la'akari da musulunci. A musulunci lokacin da musulunci ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka bi shi a wannan lokacin kalilan ne. Aka yi ta shan wahala, aka rinka ɓuya, ba za a fito ba, aka rinka ɓuya, aka samu gida aka rufe shekara wajen guda ba cinikayya, ba saya, ba sayarwa. Amma da Allah ya tashi kawo ɗauki, sai aka ɗauko manya-manyan kafiran daɗin waɗanda su a daɗin suna ɗaya daga cikin wanda suka hana annabi wannan motsin, sai Allah ya canja ra'ayinsu sai suka karɓi musulunci. To suna karɓar musulunci sai suka yi shela cewar to su ba sun karɓi musulunci, tunda sun karɓi musulunci ko babu wanda zai hana su yin addini. Daga nan Allah subhanahu wataala kamar yadda ya aiko waɗannan mutane ya canja su, tunda Allah ya ce shi yake can, shi ne yake shiryar da wanda ya so.
Yake kuma taɓar da wanda ya so. To kaga a nan gurin su da in taɓaɓɓu ne, yanzu Allah ya shirya su sun dawo sun taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an ɗabbaka addinin musulunci. To mu ma da ke kullum ana son ɗan adam ya zamanto mai kyakkyawan zato, mu ma sai muke ga waɗannan da suka zo, ba ruwanmu da wani tarihi da wani yake da shi a kansu, abinda muke zaton cewar addu'ar mu da muka yi ne Allah ya karɓa mana, waɗannan suka zo su tallafe mu da dukiyarsu da ƙarfinsu da iliminsu, mu samu mu fitar da ɗan Najeriya daga cikin halin da yake ciki. ADC alheri ce. ADC alheri ce a gidan kowa. Domin ita jam'iyya ce wanda kowa sai ya ji alherinta a Malam Shuwajo.
To Dakta, la'akari da abin da kake faɗi, batun jagoranci ko wani abu ne abin kalla, tunda an fara maganarsa a daidai wannan gaba, kafin a je ko ina kuma an ga abubuwan da suke faruwa. Ga misali, a jihar Gombe an ga yadda taron jam'iyyar nan ake ganin har ma an bawa hamata iska ko an kusa. A nan jihar Jigawa shi ma ana ta cece kuce da ake ganin ma kamar tafiyar ta rabu biyu, akwai masu ra'ayi daban, akwai kuma masu wani ra'ayi daban. Ku ne ke riƙe da harkar nan a matakin ƙasa. Me za ka ce kan wannan batun?
To, a jam'iyyar ADC jam'iyya ce mai zaman lafiya. Jam'iyya ce kuma mai neman haɗin kai. Jam'iyya ce wanda ba ta fitina. Don haka ya samu ba ma sukan gwamnati ma, sai dai mu nemo gwamnati mafita. A zaman da aka yi na Gombe, kamar yadda ka bada misali, ni ban ga wannan ba. Kuma na tabbatar da a ce an samu rigima a cikin wannan taro na Gombe, da lalle mutanenmu za su sanar da mu, mu kuma za mu ga inda wani dama da ko akwai wata measures da za mu ɗauka, wani mataki da za mu ɗauka, to da za mu ɗauka. To kuma banda wannan, Malam Shuwajo, ɗan adam ba yadda za ka tada mutum naka da na wani su zo su taru a guri ɗaya a ce ba a samu ainihin rashin fahimta ba. Ko a masallaci akwai wanda ba zai yadda ma ka haɗa kafarsa da kafarka ba. Wani in ka jingina a jikinsa, kai kana son ka tabbatar da sunna, shi kuma in ya ga dama wannan sai ya rinka tunanin a zuciyarsa wani asiri zaka masa ko wani abu zaka masa. To dan adam sai dai Allah. Sa'annan idan muka gangaro jiha ta jihar Jigawa. A jihar Jigawa ka yi wata magana kace wai kamar shugabanci ya rabu gida biyu.
Akwai mutum biyu da suke ikirarin shugabanci, akwai wanda aka ga fuskarsa a gurin taron buɗe ofishi, akwai kuma wanda daga baya yake cewa shine halattaccen shugaba. Kaga kamar abin ya rabu biyu kenan.
Shuwaje, ba rabuwa gida biyu yayi ba.
To.
Shugabanci a Jigawa gida ɗaya yake. In baka takaitaccen tarihin shugabancin Jigawa, wanda kuma ba kai kaɗai ba, duk ɗan Jigawa a ƙarƙashin ADC ya san wannan shine tarihi, domin wannan shugabancin da ni aka kafa shi tun daga farkonsa har yau da ake ciki. Domin ni ma ina ɗaya daga cikin structure ta shugabancin Jigawa. Kafin na samu a ce na samu appointment din national, still ina cikin structure Jigawa, da haka na santa. In fact, babu wani motsi da aka yi na sakan ɗaya a cikin shugabancin Jigawa da ban san shi ba. To, a shugabancin Jigawa mun yi congress. Da muka yi congress, an zaɓi wani bawan Allah, Allah ya gafarta masa, da ake kiransa Abba Yalo. Isubu Abba Yalo, ɗan Jahun ne. Ɗan Jahun local government ne. Akwai Ibrahim Kwalakwata. Shi kuma Ibrahim Kwalakwata ɗan Dutse ne.
Lawan Kwalakwata ko Ibrahim?
Yawwa, wai na ce Ibrahim, Lawan Kwalakwata. Lawan Kwalakwata shi kuma ɗan Dutse ne. To sai aka samu wani abu daga national. National ta zo ta ce abin da isa suke so shi Isu Yalo a bayi shugabancin jam'iyya, saboda tun kafin ainihin mu manya-manyan matasa a ce mun shigo cikin jam'iyyar nan, shi yake ta wahala da ita a jihar Jigawa. Don haka a lokacin ba shi da lafiya, national secretary ya ce dan Allah ku sa shi a cikin 'yan takarkaru, kuma ni ina son dan Allah a zaɓe shi domin zai ba ku gudunmawa sosai. To jam'iyyar ADC jam'iyya ce mai tarbiyya da kuma bin maganar manya. Muka zo muka yi congress, muka zaɓi ainihin shi Abba Yalo a matsayin shi ne ciyaman na jam'iyya. A Kwalakwata yana masa mataimaki. Ana nan shi kuma Kabiru sai na Rungu yana state secretary. Ni ina matsayin legal advisor. Zaharaddin Aliyu Kazaure yana matsayin organizing secretary. Muhammad Sani Gumel kafin ya fita takara yana matsayin treasurer. A asalin wannan Mansur Babura yana matsayin auditor da sauransu. Wannan ita ce structure kamar yadda nake karanta maka ita. Kana jina?
Na'am.
Wannan ita ce aka yi congress da DSS suka zo, 'yan sanda suka zo, SIB suka zo, INEC ta zo, representative ya zo daga national. Wannan su ne sunaye da aka yi congress da su. A wannan lokaci Abba Yalo yana fama da rashin lafiya. Da ni Musa, Dr. Musa Isa Matara, da Zaharaddin Ali Abdullahi Kazaure, da shi Kabiru Husaini, dukkan mu abokaɗai ne. Abokaɗai ne kud da kud. Abokaɗai irin yadda baka tunani. So wannan wata matsala ce ta abokantaka. Dukkan mu abokaɗai ne. To, Abba Yalo ba lafiya. Kana ji na? Sai muka ce to yanzu Abba Yalo ba lafiya, mu je mu same shi. Aka ce aka same shi, ya ce to daga cikin ku kanku ya haɗu. Ina so a wakilta mun wani ya rinka wakilta ta. Idan Allah ya bani lafiya, na zo ci gaba da abin da ya dace. Idan ban samu lafiya ba, sai mu ga ya za a yi. Sai na ce masa a'a, mu ba wa Kwalakwata ya zo ya ci gaba da wakiltar ka. Mataimakin ya ce to duk yadda kuka yi. Kwalakwata muka zo Dutse. Wani taro da muka kira shi muka ce kaji kaji kaji, ya ce kai yanzu a ce zirga-zirgar mota zuwa Abuja zuwa ina ne kaza kaza, abin zai mun nauyi. Ku ɗin dai da kuke matasa fiye da mu. Dama na ce ma jam'iyyar matasa ce ko? Yace ku riƙe wannan jam'iyya, in Allah da mu kuma za mu goya muku baya. Da muka to sai na ce to kamar yadda dokar constitution ɗin fatin mu yake. Constitution ɗin fatin mu ya ce duk lokacin da ake so za a wakilta wani position, idan ɗan wannan yankin ba lafiya ko ya mutu, to ba za a ɗauko ɗan wani yanki a wakilta shi ba, sai dai a ɗauko ɗan the same yanki. Sai muka ce to Kabiru na Rungu, kai sakatare ne, mu je mu rubuta takarda. Muka rubuta takarda, in fact ni na rubuta ta, muka sa hannu duka mu executive, muka ɗauka muka tafi Abuja, muka kai national, muka ce muna so Kabiru ya wakilce mu saboda Abba Yalo ba lafiya. Idan Allah ya bashi lafiya ba wai sai an yi wani abu ba. A Kabiru zai sauka ne, wannan temporary wakilci ne. Kana jina? Kabiru ya fara wakilci, yake wakilci. Ana cikin wannan wakilci har Allah yi wa Abba Yalo rasuwa. Allah ya gafarta masa.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya sa aljanna mako masa.
Amin.
Mutumin kirki ne, kuma alakar mu da mu da iyalansa alhamdulillah ba mu da wani matsala da su.
Masha Allah.
Muka je da ni da Kabiru da Zaradini, muka ɗau mota muka je muka yi ta'aziyya. Kaga mu ukun da nake faɗa maka kenan ko? Na ce to yanzu fa Abba Yalo ya rasu. Kuma daman Kabiru wakilci kake. Tun da ya kuke ga zami, za mu je a yi congress ne, to lokacin gab da zaɓen shugaban ƙasa ya gabato. Sai ya ce congress kuma yanzu? Na ce a'a, ai duk shawara ce. Muka je muka taro executive, muka tattauna ya za a yi, suka ce ku ɗin nan dai ku uku kanku ya haɗu. Duk abin da kuka yanke mu mun yarda. Na ce a'a, a zo a yi shi in a democratic way. Suka ce to ai daman Kabiru ne yake wakiltarsa, Kabiru ya ci gaba da wakilta. Kana ji na? Kabiru ya ci gaba da wakiltar ainihin Abba Yalo. A sorry, ya ci gaba da riƙe ƙwarya tunda Abba Yalo ya rasu. Ya ci gaba da riƙe ƙwarya a matsayin acting chairman. Ni kuma aka ɗaga ni na koma acting secretary. Haka muka dai caccanja position ɗin. Amma ba wannan canja position mu ne a matsayin state executive muka yi shi, ba wai national muka je aka ɗauko aka rubuta sunan kowa aka gyara aka canja ba. Kana jina?
Na'am.
Fahimta ce ta kawo haka. To, Malam Kabiru yana matsayin acting chairman, sai ya daina sa acting, sai ya rinka rubuta sunansa chairman. Ya daina rubuta acting, sai ya rinka rubuta chairman. National suka yi drawing attention ɗinmu, are we aware of this? Muka ce eh, bai kamata ba. Muka sanar da shi, ya ce to ai shi yanzu shine chairman kaza kaza. Muka ce shi kenan, tunda duk abokantaka ce a tafi. Kana jina?
Mm.
Sai aka kai wani stage, Kabiru ya shiga cikin wasu rukuni na kangararrun 'yan jam'iyya. Suka ci mutuncin jam'iyya, suka kai level ɗin da har suka je ofis ɗin jam'iyya suka yi fashe-fashe, suka yi rigima. Jam'iyya ta zo ta ware su su takwas, ta ware su su takwas, ta ce na farko ta dakatar da su, da wanda yake acting da wanda aka yi congress aka zaɓe shi. Jam'iyya ta zauna, executive national working committee suka zauna, suka yi resolution, suka ce waɗanda suka yi wannan laifi ga sunan su nan, ga list ɗinsu nan. Na farko mun dakatar da su, na biyu kuma mun kore su a jam'iyya. Punishment biyu aka musu. Na farko aka dakatar da su, Na biyu, aka kore su daga jam'iyya. To mu Kabiru abokinmu ne, ba zai yi a masa wannan hukuncin mu mu yadda da wannan hukuncin ba. Kana jina? Sai muka nuna masa ba wani problem. In particular ma ni shi ya sani. Na nuna masa wannan abin duk ba zai ba. Ba dai acting chairman kake ba, ka rinka yin acting chairman ɗinka a nan jiha, mu kuma a can national wanda suka ɗauko suka ba da a wuce gurin. To ɗan takarar gwamnan mu, gab da za a yi takara zaɓen gwamna, sai suka tura masa takarda suka ce yanzu
Na wace shekarar kenan?
Shi 2023.
Na.
Muhammad Sani Gumel. Muhammad Sani Gumel.
Haka.
Sai suka ce tun da yanzu mun tambayi Musa Isa Mataya ya zo ya riƙe wannan kujerar, ya ce shi ba zai ba tun da Kabiru ne sabuwa. Mun kira Zaradini, ya ce ba zai yi ba. Ku ɗinnan ku ne manya. Muhammad Sani, tun da kai kafi su shekaru, mun kallafa mana riƙe interim. Gashi nan aka zo aka ɗauko sunayen su Muhammad Sani duka. In ka duba WhatsApp ɗinka, na tura maka takardar list ɗin ainihin 36 chairman na ADC wanda aka yi zaɓe da su. Kaga shi Kabiru ko zaɓe ba yi da shi ba.
Na 2023.
Na?
Na 2023.
Na 2023. Kabir yana yin wannan laifin da aka kore shi, ko zaɓe ba yi da shi ba matsayin ciyaman. Muhammad Sani shi ya jagoranci party aka yi zaɓe, Muhammad Sani shi ya jagoranci party aka yi post election, duk wani abu da ake activities Muhammad Sani. Kabiru ya ce shi ba zai daina wancan rigima da yake ba. Suka ci gaba da rigima da national a matsayin shi yana agitating national chairman sai ya sauka, ana ta rigima. In fact, ya kai level ɗin da sai da aka yi declaring ɗinsa ma wanted. Shi ya sani. Amma mu na faɗa ma abokinmu ne. Har yanzu kuma kamar yadda nake maka wannan magana, alakar mu daidai da sakan ɗaya bata taɓu ba. Tana nan. Ko yau sai da muka yi chatting, muka yi magana, aka yi dariya. Ka gane? Alakar mu tana nan. Wannan muna clarify ɗin, ka san abu na constitution ba na abokantaka bane. To mu ba jahilai bane. National ta yi zaman working committee, sun yi making resolution, sun rubuta sunaye na shugabanni jam'iyya wanda wani interim ne, wani congress aka zaɓe shi, wani kuma an ba shi acting ne. Su 37 har Abuja suka rubuta sunayensu, suka ce ga sunan. Aka kai wa INEC, aka kai headquarter DSS, aka kai wa police commissioner, I sorry, ba police commissioner ba, IG na police. Aka kai duk wani inspector general, duk wani parastatal.
Inspector General.
Ka duba takardar, duka takardun na tura maka, har takardar da aka kori Kabiru na tura maka ita. To kaga mu ba wai muna son mu fito mu yi maganar wannan kore su kowa ba ita ce masu important ba. ADC dai da mu da shi jam'iyyar mu ce, kuma ba mu isa mu fitar da shi daga jam'iyya ba. In national ta dakatar da shi, mu abokinmu ne a jiha, ko da bai yi wannan jam'iyyar ba, mu muna tare da shi, kuma babu wani alakar mu za ta ɓaci. To kaga a nan gurin constitution za mu obeying, tunda can resolution ne na party aka yi shi. Kana jina? To bayan da Kabiru da team ɗin sai suka shigar da national ƙara. Da suka shigar da national ƙara, aka yi ta ƙara tun daga Federal High Court, Court of Appeal har Supreme Court. Supreme Court sai ta yi mandating, ta ce a je a yi sulhu. Ba wai magana judgment ba. Da za a zo sulhu, kana jina? Sai aka ce dukansu su zo mu haɗu da su a Abuja. Suka zo aka haɗa Abuja, aka tattauna, an yi sulhu da baki, an yi sulhu, an yi komai. To da aka yi sulhu aka yi komai. A lokacin tambaya in ya ƙara zuwa ma, kai ɗan jarida ne, ya ɗauko maka takarda da aka ɗauko aka rubuta aka ce kai ne ciyama. Kawai tambayar da zaka mishi, kana da takarda wanda aka sabi ɗinka? Tunda a baya ma dama ai ba takarda ce ta kafa ciyaman ba, mu ne muka kafa shi. Mu kuma takardar mu request muka yi a taimaka mana mu bar shi acting. Su kuma national ba su rubuta takarda sun ce mun yadda ya acting ba, kawai sun bar mu ne da halin mu, mu je tunda mun yadda da shi abokin mu ne, a cigaba da haka. To ba shi da takarda da take nuna cewar ma ya taɓa riƙe ciyaman ɗin ma, ballanta ne ma ya claiming.
To yanzu misali dai a taƙaice, lokacin namu ya tafi. Me kake so ka haskawa waɗannan ɓangarori da ake?
Kabiru da duk wani wanda yake sha'awar ADC, Kabiru dan ADC ne, kuma muna tare da shi, yana tare da mu. Amma duk wani wanda yake sha'awar ADC, ƙofa a buɗe take. Akwai abin da nake so in faɗa maka, wani abu guda ɗaya. Ita wannan coalition da aka yi, kowace jiha an kafa abin da ake kira coordinator. Kowace jiha an kafa coordinator, sa'annan kowane geopolitical zone, kowane region an kafa regional coordinator. El Rufai shine region ɗinmu na Northwest.
Coordinator na Jigawa shine ainihin Ahmad Mahmud Gumel, wanda wannan shine a national. Ko yanzu yau ɗin nan da nake faɗa ma, sai da na je shi gidan David Mark ɗin aka tabbatar min cewa na akwai matsala a Jigawa. Suka ce wallahi Ahmad Mahmud Gumel shine coordinator Jigawa. Ka gane? Saboda in ba shi ba ne, sai su ba mu wanda za su ba mu, ko aka ba mu za mu yi biyayya. To amma abin da ya bani mamaki, abokaɗan tafiyar mu da suke ganin za mu iya tafiya tare, sai kuma wai na ji wani runto, har na samu wani ubana wanda muka zo local government ɗaya da shi, wai ya zo yana cewa ni daman tun da na san wannan yaron shine ciyaman. Wannan babana bai faɗi gaskiya ba. Ai duk abin da za ka yi, ka tsaya tsakaninka da Allah. Mu yara ne, kar ku koya mana ƙarya. Sa'an nan kuma at the same time ka zo wai kai ka rinka magana wai yanzu kai ne shi wannan baban na ni ne yanzu mai sakataren hulɗa da jama'a na coalition. Waye naɗa ta? Babu wata jiha da ta naɗa structure coalition. Coalition a kowace jiha ba shi da structure, abin da yake da shi kawai coordinator ne. Kuma in ba su sani ba, gobe su zo su same ni Abuja, mu tafi gidan David Mark. In ba za su iya shiga ba, na shigar da su. Wallahi su je su tambaya, ba a ba kowace jiha. Yau ma abin da muka yi magana, domin ba zan faɗa maka, ka je ka duba duk jaridun Najeriya, ba inda ban yi publication ba. Wannan rigimar muke tsoro, saboda akwai mutanen da suna ga in ba su ne a Jigawa ba za su yi mulki ko za su jagoranci jam'iyya, kawai duniya ma ta tashi. Wannan kuma ba daidai ba ne. Ba kai kaɗai aka haifa a Jigawa ba, kuma da za a haife ka a Jigawa nan, ka zo da kafa biyu ne, hannu biyu, kai ɗaya, ido biyu, baka fi kowa ba, baka fi kowa ba. To mu tsaya mu haɗa kanmu a wannan jam'iyya tamu. Jam'iyyar nan fa tamu ce. Ba za ka iya shigo kuma jam'iyyar mu kai ka zo ka wani fanka fanka ka ce wai kai yanzu dan jam'iyya ne, kai kana ganin ai yanzu kun kafa structure. Akwai wani likita ma dan likitan Aminu Kano, wai shine coordinator na structure. Yaushe aka bashi? Waye bashi? Sa'an nan kuma a yaushe ma ya taɓa zuwa taron coalition? Ana magana wai Dr. Taura ne ko Dr. Ina ne, wai shine coalition lead coordinator. Yau waye ka bashi? Kawai mutane in sun saba a PDP, ka shiga ɗakin gidanku a rubuta sunayen yan uwa da yaran siyasa, a ce ku je waɗannan su ne coordinator. Wannan siyasar ba ta haka bace. Ai coalition aka ce. A coalition ko ba ta babana bace, ba ta babanka bace, ba ta kakana ba ne, ba ta kakanka bace. Dukkan mu haɗa kai aka ce mi ai in ba kwa jin turanci, coalition aka ce. Coalition aka ce, ba ta aka ce PDP ba. You understand this? Ko mu yan ADC ba mu da hurumin da za mu ce za mu hana tunda mun yi agreeing ai coalition. Sa'annan mu a karan kanmu, duk wanda ya san mu a ADC ba masu da hankali ba ne. Abin da nake so, idan mutum yana sha'awar wannan jam'iyyar, ba fa rigima cikinta. Wallahi ka shigo, ka zo duk maka takarar gwamna ne ina ga suke so za su yi. Bangaren shi wannan baban na kuit. Magana takarar gwamna ne. Idan aka zo takarar gwamnan nan, in aka zo aka yi primary election, idan Allah ya baka, wani zai ce baka yi ba. Amma mu ba mu yadda a Jigawa ka zo kai fanka fanka ka ce wai dole sai wani ba. Saboda babu wani mala'ika da aka aiko ya zo da wahayin cewa wani ne ko gwamna.
Dakta, lokacin ya tafi, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin sai a wani lokacin kuma a fito da sauran bayanai.
So da Allah dai abin da nake fata, al'ummar jihar Jigawa sani wannan jam'iyya ce tasu, kuma ba wai jam'iyya ta rigima ba. Mu tsaya mu yi abin da za mu zauna lafiya. Wannan shine, kuma mu 'yan coalition ba mu da matsala da kowa.
Mai sauraro, da ta kasance kenan a wannan hira ta musamman tare da Dr. Musa Isa Matara, sakataren yada labarai na wani sashi na wannan jam'iyya ta ADC, wadda aka ji tana diri a daidai wannan lokaci. A madadin sada abokan aikin da suka taimaka shirin ya kammala, Muhammad Aminu Umar Shuwaje sunana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ADC za mu bi, ba